Cewar rundunar sojojin ruwa ta Najeriya ta nisanta kanta daga wani shirin ɗaukar sabbin ma'aikata na bogi. Mutane da dama ne suka gamu da ajalinsu sanadiyar wasu hare-hare a jihohin Benue da kuma Plateau. Gwamnan jihar Gombe ya rusa majalisar zartarwa ta jihar tare da sanya ranar 19 ga watan Afrilu a matsayin wa'adin miƙa ragamar aiki a hukumomi da ma'aikatu. Daga ƙetare kuma, Firayim Ministan ƙasar Birtaniya Sunak na fuskantar tuhuma kan takaddamar rashin bayyana kasan matarsa na hannun jari. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 27 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 18 ga watan Afrilun shekarar 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Za mu fara labaran na yanzu daga ɓangaren tsaro, inda rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta buƙaci jama'a da su yi watsi da saƙon ɗaukan ma'aikata da ke yawo a shafukan sada zumunta. Daraktan yaɗa labarai rundunar sojin ruwa, Komodo Adedotun Ayo Vaughan, a wata sanarwa da ya fitar ya bayyana batun ɗaukar aikin a matsayin na ƙarya da yaudara. Ayo ya nunar da cewa an shawarci jama'a da su yi taka tsantsan don kaucewa faɗawa hannun masu laifi da 'yan damfara da ke da hannu wajen kitsa ɗaukar ma'aikatan na ƙarya. Kakakin rundunar sojin ruwan ya ƙara da cewa shirin ɗaukar ma'aikata da sojojin ruwan Najeriya ke gudanarwa ana yaɗa shi yadda ya kamata, kuma ana sanarwa a shafuka na ainihi na rundunar da kuma kafofinta na sada zumunta. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane takwas a unguwar Okupa da ke ƙaramar hukumar Ogbadibo a jihar Benue. Mazauna yankin sun ce al'amarin ya faru ne da yammacin ranar Lahadi akan hanyar Atamka zuwa Ububu da Okpopa, yayin da waɗanda abin ya shafa ke komawa gida daga kasuwar ƙauye ta Aho Okpo. Sun yi iƙirarin cewa an yi wa waɗanda aka kashe kwanton ɓauna ne tare da kai musu wani hari, kai su wani wuri da ba a san ko ina ne ba. Wani tsohon shugaban ƙaramar hukumar, Prince Samuel Onu, ya tabbatar da manema labarai faruwar al'amarin a birnin Makurdi. A nan kuma, an kashe mutane da dama tare da ƙona gidaje a wani rikici da ya ɓarke tsakanin makiyaya da manoma a yankin Mai Tumbi da ke ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato. Rikicin da ya faru ne tun a ranar Juma'a, kuma har yanzu bai ƙare ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Alabo Alfred, ya tabbatarwa da manema labarai faruwar al'amarin a ranar Litinin. Ya ce ya kaucewa ba da alƙaluma masu karo da juna kan waɗanda al'amarin ya shafa, inda ya ce an tura 'yan sanda da dakarun Operation Safe Haven da rundunar tsaro da dama da ke tabbatar da zaman lafiya a jihar domin dawo da doka da oda. Idan muka koma ɓangaren siyasa, 'yar takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Aishatu Dahiru, wacce aka fi sani da Binani, ta shigar da ƙara gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja domin a sake yin nazari kan hukuncin da hukumar zaɓe ta INEC ta yanke kan sakamakon zaɓen gwamna a jihar Adamawa. Hakan na zuwa ne dangane da ayyana ta a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris da kuma zaɓen cike gurbi na ranar 15 ga watan Afrilu. Binani tana kuma neman umarni na kotu da zai hana INEC ɗaukar wani mataki na gaba wajen bayyana wanda ya lashe zaɓen har sai an tantance buƙatar ta. Da soke ayyanawar da aka yi mata, Sanata Binani ta ce INEC ta ɗauki hurumin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wadda ita ce kotu ɗaya tilo da ke da hurumin ba da wani umarni akan zaɓen. Ta gabatar da cewa kotu ce kaɗai za ta iya soke sanarwar jami'an INEC, ba ita INEC ɗin ba. Har ila yau, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Legas ta amince da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour, Gbadebo Rhodes Vivo, ya gabatar a gabanta. A zaman kotun a ranar Litinin, Vivo ta hannun lauyansa Olugbade Benson ya nuna cewa gwamna Sanwo Olu ya yi watsi da kwafin takardar karar da aka kai masa. Daga nan kotun ta ba da umarnin a baiwa gwamna da mataimakinsa kwafin ƙarar ta hanyar wani kamfani na jigilar kayayyaki na DHL ko kuma wani kamfani da aka sani na jigilar kayayyaki zuwa gidan wanda ake kara da ke Lagos House a Marina.
Voy na ƙalubalantar sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris, inda INEC ta ayyana Sanwo-Olu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Har yanzu dai muna kan batun jam'iyyar Labour, inda babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yarda ta kori wata dokar wucin gadi da ke dakatar da shugaban jam'iyyar Julius Abure, sakataren jam'iyyar na ƙasa Faruk Ibrahim da kuma wasu mutane biyu daga ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar. Amma kuma mai shari'a Hamza Mu'azu ya tsayar da ranar 20 ga watan Afrilu domin sauraron dukkanin ɓangarorin akan shari'ar, biyo bayan kiran da lauyan waɗanda ake ƙara ya buƙaci a yi saurin yanke hukunci akan ƙarar. Lauyan Abure, Alex Ejesime, ya buƙaci kotun da ta janye dakatarwar wucin gadin tare da kawo daidaito akan ƙoƙarin da wani tsagi ke yi na ɗauke ragamar sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa. Mai shari'a Ma'azu daga nan ya umarci dukkanin ɓangarorin da su yi saurin harhaɗa hujjojinsu domin saurin yanke hukunci. Har ila yau, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shiga cikin rikicin da ake fama da shi a jam'iyyar Labour, inda ta umarci tsagin Lamidi Apapa ya bar ofishin jam'iyyar ko kuma a kama su. Da yake magana da manema labarai yayin da ziyarar da shugabancin ƙungiyar ya kai kwadkwatar jam'iyyar ta Labour, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joseph Ajero ya ce idan har jam'iyyar Labour ta rasa shugabancinta, ƙungiyar wacce ita ce mai haɗa kan jam'iyyar wajibi ne ta shigo domin ɗaukar mataki na gaba. Ajero ya jaddada cewar babu wanda ya zai iya ɗaukar shugabancin jam'iyyar ba tare da amincewar ƙungiyar ba. A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar na ƙasa Julius Abure ya ce babu barazanar da za ta sanya ya daina ƙoƙarin ƙwato dokokin jam'iyyar wanda aka ba su a lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Daga jihar Gombe kuma, gwamnan jihar Muhammad Yahaya ya sauke ga baki ɗaya majalisar zartaswarsa, inda ya buƙace su da su kawo takardun miƙa ragamar aiki kafin ranar Laraba 19 ga wannan watan. Wannan na ɗauke ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannu da kwanan watan 11 ga watan Afrilu, mai taken miƙa takardar miƙa ragamar aiki na ma'aikatu da kuma hukumomin gwamnati, wanda sakataren gwamnatin jihar Rabiu Abubakar ya sanya wa hannu. Abubakar ya ƙara da cewa wannan hukuncin an yanke shi ne biyo bayan nasarar da gwamnan jihar ya samu wanda ya kawo ƙarshen wa'adin gwamna a karo na farko. Alamu sun nuna cewa gwamnatin tarayya za ta fara biyan ƙarin albashin ma'aikatan gwamnati a ƙarshen watan nan na Afrilu. Muddin ba a samu wani sauyi ba, ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai bayar da amincewarsa ta ƙarshe na biyan ƙarin albashin kowane lokaci daga yanzu. Kakakin ma'aikatar ƙwadago Olajide Oshundun ta faɗa wa jaridar Punch cewa sabon ƙarin albashin da aka yi zai haifar da ƙarin kashi 40%. Ta ce za a biya basussukan watanni 3 na Janairu, Fabrairu da Maris a wani lokaci nan gaba. Sai dai Olajide ta ce ba za ta iya tabbatar da ko shawarar da kwamitin gwamnati wanda ke da alhakin gudanar da aikin ya samu amincewar shugaban ƙasa ta ƙarshe ba. Kuna sauraron labaran daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka, inda aka kai wa jakadan Tarayyar Turai a ƙasar Sudan Aidan O'Hara hari a gidansa da ke Khartoum bayan faɗan da ke ƙara ƙazanta tsakanin ɓangarorin dakarun sojan ƙasar. Amma kuma ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Ireland Michael Martin ya ce jakadan bai sami rauni sosai ba. Martin ya bayyana harin da cin zarafi akan jakadan diflomasiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 185 ne suka mutu yayin da guda 1,800 suka jikkata a faɗan da aka shafe kwanaki 3 ana yin sa. Daga sauran sassan duniya kuwa, ana binciken Firaministan Birtaniya Rishi Sunak bayan da ya fuskanci zargin rashin bayyana hannun jarin da matarsa ke da shi a hukumar kula da ƙananan yara da kasafin kuɗi ya inganta. Masu sa ido na Majalisar Dokokin ƙasar su ne suka buɗe binciken kan Firaministan a ƙarƙashin dokokin da ke neman 'yan majalisa su kasance masu bayyana komai a fayyace kuma masu gaskiya yayin da suka bayyana kadarori ko kuma hannun jarinsu. Mr. Sunak da bai ambaci alaƙar Ms. Ashata Moti da Koru Kids, wata hukumar kula da yara ba.
Lokacin da 'yan majalisar suka yi masa tambaya kan manufofin kula da yara a zaman kwamitin majalisar na ranar 28 ga watan Maris. Daga ɓangaren kasuwanci kuma, jirgin ƙasar da ke zirga-zirga tsakanin Warri zuwa Itakpe zai dawo aiki a ranar Litinin 24 ga watan Afrilun bana, kamar yadda shugabar tashar Helma Sani ya bayyana manema labarai a ranar Litinin Abuja. Idan za a iya tuna, a watan Janairun bana ne fasinjoji 148 da kuma ma'aikata 38 a cikin wani jirgin ƙasa da ke zirga-zirga a kan hanyar Warri zuwa Itakpe suka tsallake rijiya da baya bayan da jirgin ya goce daga kan hanyarsa a cikin dajin Kogi. Biyo bayan haɗarin, hukumar da ke kula da jiragen ƙasa na ƙasa, ta bakin mai kula da shiyar Warri, Sani Abdulganiyu, ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a shiyar.